Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gidan TV na mai tarin albarka, wato Shahidan mu TV. Sunana Khadija Muhammad Tasir. A yau ina tafi muku da wani labari mai faɗakarwa akan nauyin ƙananan zunubai. A wani zamani da ya wuce, an samu wasu mata guda biyu da suke neman malami mai tsoron Allah da zai ɗaura su akan hanyar da za su shirya. Sun daɗe suna neman malamin, sai Allah ya haɗa su da wani malami mai tsoron Allah da bautar Ubangiji, kuma mai tarin ilimin addini. Sai suka je wurin shi. Ta farko ta fara mai bayani akan irin girman irin zunuban da take aikatawa, da kuma yadda take nadamar aikata su, da yadda take tunanin ita da wuya ma a gafarta mata, tana jin tsoron gamuwa da Ubangiji a wannan hali. Ita ko ta biyun he take nuna ita cewa ita ba wasu zunubai take yi ba da suka kai suka kawo. Ita ba ta tunanin ma tana wani zunubai da ya zama na laifi ne, ko wanda zai zama na zai affecting ɗinta, ko kuma a ce Allah ba zai gafarta mata ba. Suna wannan, sai malamin ya yi shiru. Daga baya sai ya ce ɗaya ta farkon ta je ta samu ƙaton dutse wanda ita za ta iya ɗaukan shi iya ƙarfinta a bayan wancan bango. Ita kuma ɗayar wanda take cewa ita tana ganin zunubanta ba su da yawa, ta biyun kenan, sai ce ta je ta ya ba ta buhu, ya ce ta samu ƙananan dutsuna iya inda za ta iya tattaruwa, ta tattara su a cikin wannan buhun ta kawo. Ɗaya ta je ta kawo dutsenta da ta kawo. Ita kuma ɗayar ta je tana ta tattara duwatsu don ta kawo ma wannan malami. Bayan ta gama tattarawa ta kawo mai, sai ya duba ya ce, "To kun kawo?" Suka ce, "Eh." To ya ce, "To masha Allah, to kowanne ku je ku ɗauke shi kuma maida shi a inda kuka aje su, kuka ɗauko su." He ɗayar ta farkon sai ta je ta maida dutsen na inda ta ɗauko shi ba tare da wani ɓata lokaci ba, ta dawo. Ɗayar ta biyu sai ta je tana tunanin, to ina ma za ta aje dutsen wannan ma, ina ta ɗauko shi, wannan ina ta ɗauko shi, ta manta saboda yawan wa'annan duwatsun. Sai ta dawo ma da malami wannan duwatsu, ta ce ita gaskiya ba ma ta san inda za ta kai su ta aje su ba. Sai malamin na yake cewa, "To kin ga illan yanayin tarin zunuban ki kenan, zunuban sun miki yawa, wasu ma baki san inda kike aje su ba, kin zo kina iyo da ninkaya a cikin zunubanki, har rayuwa cikin zunubi ya zama miki jiki." Ita ko wannan ta yi tana ganin ta yi zunubanta, ta zo ta yi nadama, tana ganin Allah zai gafarta mata. Iya abin da nake tafa da shi kenan a wannan rana. Wa sallallahu ala Muhammadin alaihi.